Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda dai muka saba kullum shine yau ma ina son za mu tattauna da ku akan abubuwa masu muhimmanci wanda ya danganci menene abin da mata suka fi so gurin ɗa namiji. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku kullum, wato Khadija Mustapha. Ina muku barka da wannan lokaci. Ina so za mu tattauna wannan abu ne mai mahimmanci wanda yake wacce mace take so ga ɗa namiji. Shine menene abin da mace ta fi so a gurin ɗa namiji. Mata suna da abubuwa mai zurfi da suke so gurin mazajensu. Amma ba kowane namiji ne ya gane abin da mace take so ba. Wasu suna ganin mace tana son abu mai tsada, wasu kuma suna ganin tana son abu mai yawa. Amma gaskiya magana ita ce, mace tana da zuciya mai rauni da tausayi, tana son abin da zai kwantar mata da hankali, ba wai abin duniya kawai ba. Akwai abubuwa da mata ke son daga maza waɗanda namiji baya gane su. Rayuwarsa da mace za ta cika da farin ciki da natsuwa. Mace tana son kulawa gurin mijinta. Mace tana son miji ya damu da ita. Sannan akwai abubuwa da dama da take buƙata, ba wai kawai ta baki ba, amma a aikace. Yadda zai tambaye ta "Ya kike?" da murya mai laushi, yadda zai tuna da ita ko da kuwa bai da lokaci. Mace tana son ta ji ana kulawa da ita fiye da komai. Mace tana son a dinga sauraron ta. Idan mace tana magana, tana son namiji ya saurare ta, sannan ya ba ta hankalinsa wajen jin abin da take faɗa. Yana nuna cewa abin da take faɗa yana da daraja, yana da muhimmanci kenan. Idan ka yi haka, tana jin kamar ta samu wurin da ta huta, wurin da za ta zubar da damuwarta ba tare da tsoro ba. Mace tana son kalmomi masu daɗi. Kalmomi kamar "Kin yi kyau, na yaba da yadda kike, na gode da irin kulawar da kike min." Waɗannan kalmomi ƙanana ne amma suna shiga zuciyar mace kamar zuma. Mace tana son a yaba mata, a tuna da ita, a faɗa mata cewa tana da kyau ko da ba ta shirya ba. Mace tana son gaskiya. Babu abin da mace take son ji irin gaskiya, kuma babu abin da take so kamar ƙarya. Namiji mai gaskiya, ko da harshensa ya ɗan daɗi kaɗan, yana da daraja a idon mace. Yana da daraja a idon mace sosai. Mace tana son gaskiya. Babu abin da mace ke ƙin ji irin ƙarya. Namiji mai gaskiya, ko da harshensa ya ɗan yi daɗi, to mace tana son wannan. Mace tana son aminci, kwanciyar hankali, ba lallai sai kuɗi ba, ba sai kyaututtuka masu yawa ba. Idan mace tana tare da namiji wanda ke sa ta ta ji lafiya a zuciyarta ko ta riga ta samu, to ta riga ta samu komai. Mace tana son ta ji tana cikin aminci, tana son ta kasance ko da a ce tana cikin wani yanayi, tana da wanda zai kwantar mata da hankali. Mace tana son a girmama ta ba tare da faɗa ba. Mace tana lura da yadda ake yi mata magana, yadda ake kallonta, yadda ake amsa mata. Girmamawa tana nuna cewa namiji yana ganin ta da daraja kenan. Ko da mace ba ta da ilimi ko kuɗi, tana so a mutunta ta. Mace tana son a taimake ta ko da da iya aikinta ne. Idan namiji ya taimaka mata da murmushi, tana jin kamar an sauke mata kaya da yake kanta ne. Ba wai taimako na kuɗi kawai ba, amma taimako da kalma, da shawarwari, da ƙoƙari.
Mace tana son soyayya ta gaskiya. Soyayya da ba ta wasa ba. Soyayya da take nuna a zahiri da aiki. Namiji wanda yake nuna soyayya ba wai saboda sabo ba, amma kullum a kullum soyayya wadda ba ta da zafi, ba ta da ƙarya a cikinta, ba kuma ba ta da shakku. Mace tana son ƙananan abubuwa masu ma'ana. Zuciyar mace tana da sauƙin taushi, kyauta ko kalma mai kyau, saƙo mai daɗi ko kira musamman ma suna iya sa ta yi murmushi har rana ta ƙare. Mace tana son namiji mai tsoron Allah, namiji mai tarbiyya, wanda ya san ya kamata, namiji mai natsuwa, namiji wanda yake girmama iyayenta, sannan kuma yana da daraja a idonta fiye da kuɗi. Mace tana jin kwanciyar hankali idan har ta samu amincewa wajen mijinta. Mace tana son zama mai daraja a zuciyar mijinta. Ba wai kawai ta zama 'yar gida ba, amma ta zama abin alfahari. Tana son a yaba mata, a nuna mata a fili cewa tana da muhimmanci. Idan mace ta ji haka, za ta ba da kanta gaba ɗaya cikin gaskiya da ƙauna. Kuma a ƙarshe, idan kai namiji ne, ka sani mace tana da buƙatar abu mai tsada, tana buƙatar kulawa, fahimta da gaskiya da soyayya kuma mai gaskiya. Idan ka taimaka mata da waɗannan abubuwan, za ta zama tamkar hanzari da albarka a rayuwarka. Mace ita ce kyakkyawan ni'ima da Allah ya yi wa namiji. Ka kula da ita, ka girmama ta, ka saurare ta, kuma ka nuna mata soyayya da gaskiya. Idan ka yi haka, za ka ga yadda rayuwarka za ta canza, ta cika da nutsuwa da albarka. Kada ku manta ku yi liking, ku yi min liking, sannan kuma ku yi sharing, domin wannan magana tana da muhimmanci, domin ta tara abubuwa da ke gina soyayya da zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Ku kasance tare da ni a shirina na gaba. Da haka ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana lafiya, sannan kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, sannan kuma Allah ya tsare mu dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljani, Allah ya kare mu. Sannan kuma ina wa kowa fatan alkhairi. Allah kuma ya sa mana albarka abin da muke yi. Inda na yi kuskure, da Allah a yi haƙuri a yafe min a kuma gyara min. Sannan kuma ina wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku kullum Khadija Mustapha. Na bar ku lafiya.